Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. Ina masu shiga musulunci sula. Za ku shiga musulunci? To alhamdulillah. Akwai haka da hannunku. Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kuka faɗa cikin wannan larabci kun ce kun yarda tun daga zuciyarku har bakinku Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, shi yayi kowa, kuma shi ne mai komi mai kowa, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Kun ce kun yarda Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne, shi ya aiko shi da wannan addini. Kun ce a cikin wannan larabci kun yarda tun daga zuciyarku har bakinku Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, wato Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kamar yadda Allah ne yake kera kowane jinjiri a cikin uwarsa, ba mijinta ne yake kera mata ɗanta a cikinta ba, shi uban ba shi ke kera jinjirin a cikin matarsa ba, Allah ne ke kera wannan jinjiri ya sa masa rai. Yadda Allah ke kera kowane jinjiri a cikin uwarsa, ba uban yaron ne ke kerawa ba, haka Allah ya kera wannan babban mutum Annabi Isa a cikin Maryamu ya sa masa rai. Allah ba uban kowa ba ne. Allah ya wannan irin abun mamaki fiye da shi ma ya yi Annabi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u ba uwa, saboda haka ya yi Isa kuma ba uba sai dai uwa. Wannan iko ne na Allah. Kun ce kun yarda, kun yarda abin nan duka, kun yarda. Ka ji duk abin na faɗa? Ka yarda ko? To alhamdulillah, ne muku murna, yanzu kun zama musulmi. Dukkan musulmin duniya ƴan uwanku ne. Duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ku. Duk abin da ba shi da kyau wajen musulmi ya zama ba shi da kyau wajen ku. Za ku yi wanka ku soma sallah, kuma za ku kame bakin ku sai rana ta faɗi ku sha ruwa. Za ku yi niyyar mu azumin nan tare da ku. Allah ya ba ku dukiya ku fidda zakka, Allah ya ba ku dama ku je haji. Wato kuma duk abin da musulunci baya yi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duka ba za ku yi ba. Wannan shine abin da zan gaya muku. Kuma menene sunayenku na da? Kai mai sunan ka na da? Sunday. Yanzu wani suna kake so na musulunci? Omar. Sanin na Omar. Kai ga sunanka? John. Menene sunan da kake so na musulunci? Abubakar. Shi kenan, ga Abubakar ga Omar. Muna muku murna, alhamdulillah. Dauko musu abun yin tagwa.
Kuma shi walin ƙasar mu ya ba su ₦1000.
Madalla. Allah saka masa alheri. A ba su, ku je ku yi tagwa dogo. Madalla, madalla. A ba su. Na'am. Da Sunday da John. Kai sunanka da John ne ko? Sunanka Abubakar.
Son da sunanka, sunan da sunanka Umar yanzu. Madalla, walin Katagum yanzu. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya gaida annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ji tsoro lokacin da yake cewa Allah in wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin, in dai baka min gafara ka ji tausayi na ba, wannan tambaya da na yi na yi kuskure. Allah ya ce masa ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka, sauka lafiya, ina gaishe ka Nuhu, ina maka gaisuwa, aikin da kai na shekara 50,000 ina gaishe ka, bi salamin minna barakatin alayka, zaka sauka lafiya tare da albarka, zaka aiki annabawa da yawa da kai da ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Malamai sun ce wannan karatu banda a cikin Alkur'ani ko a Larabci in aka sa wani littafi ba zai yiwu ba. Minjaye guda takwas a haɗe, minjaye a jere a jere guda takwas, ko a Larabci in wani littafi aka sa ba zai balaga ba, amma gashi ya zo Alkur'ani minjaye guda takwas suna bin juna amma ba su ɓata kalmomi ba. Wa ala umamin mimman ma'ak, wa ala umamin mimman ma'ak, wa umamun sanumattihum thumma yamassuhum minna azabun alim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilay. Wato kuma dukkan ilimin nahu masu nahu sun ce wai ya kare a nan, ga rufu'a ta jawau, ga kisira ta jaya, ga fataha ta ja alifi, nuhiha, duk nahu fannin sa ya kare a nan. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilay, dukkan waɗannan labari muna baka labarai ne ya Rasulullahi, wanda suke labarai ne na tuntuni na shekara dubbai na gaibu. Nuhiha ilaika, muke maka wahayi da su, muke gaya maka su filla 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 filla. Ma kunta ta'lamuha, da baka san waɗannan labarai ba kai da kanka, wala qaumuka, haka mutanenka Larabawa ba san wannan kisoshi ba. Wato kissan Annabi Nuhu ta shiga cikin Attaura, an kawo ta cikin Attaura, amma ba za ta samu tafsili irin wannan cikin Alkur'ani ba. Amma a cikin Attaurar ne kurun aka samu kissan Annabi Nuhu, amma ba ta zo da tafsili irin wannan ba. A cikin ne suke kiran jirgin ruwa din wai za ka yi akwati, za ka shiga kai da mutanenka a cikin akwati. Nuhiha ilai, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilai ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan na cewa ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, ana yi masa magana ne akan matsayinsa na sabon mutum mai shekara 40 da ‘yan kai. Ana yi masa magana ne a matsayinsa na sabon mutum mai wannan irin jiki na mutane mai shekara 40 da ‘yan kai. Amma in ba haka ba, ai kamun a halicci sama da ƙasa da al'arshi da komai ma Muhammadu yana nan, amma lokacin yana wani abu ne dan na asirin Allah, ba mutum ne mai jiki irin na ‘yan adam ba. Ya taɓa tambayan Jibrilu, shekarunka nawa? Jibrilu ya ce wallahi ba zan iya sanin shekaruna ba, amma akwai wani tauraro da na kiyaye yana fitowa wuri kaza, sai ya shekara 70,000 yake fitowa, in ya ɓuya sai ya shekara 70,000 ya sake fitowa, na gan shi sau 70,000, in ji Jibrilu. Ya ce a lokacin ban zama mutum ba, ni ne kake gani a wannan matsayin tauraro. A lokacin ban zama mutum ba, ni ne kake gani a cikin wannan matsayin tauraro. Shi ne farkon halitta shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne Ubangiji ya ajiye shi kusa da ahadiyarsa, ya ajiye shi kusa da ahadiyarsa, ba wata halitta kusa da Allah banda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai an dawo wajen wahidiyya ake tadda annabawa, wanda za a fara tarawa a wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan a tadda Annabi Musa, sannan a tadda Annabi Nuhu, sannan a tadda Annabi Isa alaihi salam.
Sannan kuma dukkan sauran annabawa, sannan a su samun halittu su mala'iku da sauransu. Shi annabi musulmi shine ahadiyya, saboda haka shi kadai ne ya san Allah a ahadiyarsa, amma sauran dukkan halitta sun san Allah cikin wahidiyya ne. In Allah zai magana da Muhammadu zaka ji ya ce qul huwallahu ahad, amma in zai saura magana da sauran halitta sai ce wa ilahukumu ilahun wahid wahid. Ba su da iko su san Allah cikin ahadiyya su sauran halitta, sai da a cikin ahadiyya, sai da cikin wahidiyya sallallahu alaihi wasallam. To cewa ma kunta ta'lamu wa anta ala qaumuka min qabli hadha, ana magana da shi ne akan matsayinsa na sabon mutum wanda aka yi shi yanzu mai shekara 40 da ɗan kai, an aiko shi yana isar da aika. Kamar misalin babban mutum ne a cikin gwamnati, ko je ya janar janar, tun bai zama janar janar din ba yana cikin gwamnati da shi ake damawa, har ya zo wata ran sai ya zama shugaban kasa. Tun ana masa magana akan matsayin shugaban kasa sai a ce shigowanka gwamnati, alhali ko ya shekaru cikin gwamnatin su ne masu damawa, amma in za a masa magana za a ce shigowanka gwamnati ne kaza ya zama kaza, shigowanka gwamnati ne kaza ya zama kaza. To haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, in ana masa magana a matsayinsa na annabi sai a ce wannan labari muna gaya maka shi ne kai ma baka san shi ba, mutanen ka ma ba su san shi ba. In an zo maganan Annabi Musa yakan ce na tabbata baka taɓa zuwa Madiyana ba, balle ka san yadda Annabi Musa ya zauna a Madiyana, har yayi aure a Madiyana, har yayi kiwo na shekara 10 a Madiyana, baka taɓa zuwa wurin ba balle ka kawo musu labari. Duk wannan ina gaya maka ne tsakanina ni da kai wajen wahayi sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta ta'lamuha, wannan labarai kai baka san su ba, anta wala qaumuka, haka mutanen ka Laraba ba san waɗannan labarai ba, don ba san attaura ba su karanta labarin annabi Nuhu. Min qabli hadha, kamun wannan bayani da ne maka, min qabli hadha fasbir ya rasulullah, kai haƙuri, kai haƙuri, dama na gaya maka dukkan abin da aka gaya maka na ɓacin rai, an gaya wa annaba ƴan uwanka fiye da wannan, kamar yadda ka ji na wajen annabi Nuhu, kuma za mu ci gaba da gaya maka yadda ƴan uwanka suka sha wahala. Daga wannan kissa za mu kissanta maka kissar annabi Hudu, idan mun gama za mu kissanta maka kissar Annabi Salihu, in mun gama za mu kissanta maka kissar annabi Ibrahimu, kamun a isa kissar Annabi Ludu, sannan mu kissanta maka kissar Annabi Shu'aibu, mu karasa maka da kissar Annabi Musa. Zaka ji duk yadda aka gama sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, abin da yasa Ubangiji ya ce da shi da mutanensa duk ba su san waɗannan labarai ba kamun wannan bayani, domin inda shi bai san su ba, amma mutanen garin su Makka sun sani, za ce su ne kenan suka koya masa, a wurin su kenan ya ji. To da shi da su ɗin duk ba san wannan labari ba, sai da Allah ya kawo wannan labari. Min qabli hadha fasbir, kai haƙuri ya rasulullah, innal aqibata lil muttaqin, ƙarshe mai kyau ya tabbata ga masu tsoron Allah, kai ne shugaban masu tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka illal ladzina da aka ce illal ladzina sabaru wa amilus salihat, shi ne shugaban masu haƙuri.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Wa ila adin akhahum huda qala ya qawm wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Yanzu za mu shiga kissar annabi Hudu, wanda su ne ada wanda suka gaji duniya bayan tufana. Shi da annabi Nuhu ya zauna a Indiya, ya zauna a Damascus, ya zauna a Kufa. A Kufa ne ruwan tufanin ya same shi, kuma ya je ya sauka a Judi can wajen Mosul, duk da Middle East din ne, Sharqul Awsat. To shi ko annabi Hudu an yi shi a kudancin Yaman ne, a can yayi zamaninsa, ƙasar Yaman. Za mu shiga kissarsa. Wa arsalna ila adin akhahum hudan, kamar yadda muka aiki annabi Nuhu zuwa mutanensa, haka muka aiki annabi Hudu zuwa ƴan uwansa mutanensa, wato mutanen Lahaqaf, can aka aike shi. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Kamar yadda kai muka umurce ka ka faɗa cewa alif lam re kitabun hukimat ayatu summa fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah. To haka annabi Nuhu ma ya faɗi, kaji annabi Hudun ma abin da ya faɗi kenan. Wato amfanin aiko manzanni a daina bauta wa dodanni, a daina bauta abun banza, a bauta Allah shi kadai. Shi ma abin da ya faɗi kenan ya Rasulullah, Allah ta'budu illa Allah in antumu illa muftarun. Duk abin da kuka bautawa ba Allah ba to kun yi ƙarya. Allah shine abun bautawa na gaskiya.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajri illa ala allazi fatarani afala taqilun. Ya qaumi, ya ku mutane na, in ji annabi Nuhu yana gaya wa Adawa, manyan mutane masu ƙarfin gaske, sun taso ne cikin taki, duniya ta riga ta sha ruwa na tufa na ta yi taki, aka yi su manya-manya masu girman gaske. Da ya ce nan tumu illa muftarun, ya qaumi la as'alukum alai ajran, akan isar da wannan aika na Allah, ya ku mutane na, bana neman ku bani lada, domin idan wani mutum ya ce ga wata halaka za ta same ka, amma ni kaɗai na san hanyar da zan yi fidda kai, amma sai ka bani kaza, kuma tabbatacce ne halakar ba wai magana ake yi ana burga ba, da gaske ne, to lalle mutum yana da wannan kuɗin zai bayar don ya tsira. Kuma idan mutum ya zo ya gaya wa wani ga wani babban samu za ka samu, amma sai an haɗa da ni za ka samu samu, amma ni ba zan yarda ba sai ka bani kaza, to mutum zai bayar. To su annabawa za su zo ne su raba mu da wutan lahira su kai mu har cikin aljanna. Ai da ya kamata su karɓi lada, amma kowannen su yana cewa wannan aiki da Allah ya sa ni bai sa ni don karɓi lada wajen ku ba, Allah da ya sa ni wannan aiki shine zai bani ladansa. La as'alukum alai ajra, bana tambayan ku lada akan isar da wannan aika na Allah. Ina jiriya ladana ya tabbata, bai tabbata akan kowa ba a cikin ku, illa alal ladzi fatarani, sai akan wanda ya halicce ni ya aiko ni, shine Allah. Afala taqilun, me zai hana ku hankalta, ku daina bautan abun banza, ku komo ku bauta wa Allah shi kadai?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kull wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Kuma kowane annabi in ya umurci mutanensa su musulunta, to sai ya danka musu istighfari da tuba, domin an musulunta an rabu da kafirci, an shigo cikin da'irar musulunci, amma akwai abin da zai saura, shine zunubi wanda ba za a rabu da shi ba. Shi ko meye maganinsa? Shi ma dole sai an ba da maganinsa kenan. Saboda haka ake ba da istighfari, kowane annabi sai ya ba da wannan istighfari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma haka, da ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Haka annabi Nuhu, wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Haka shi annabi Hudu, wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran. Idan kun tuba wa Allah kun yi istighfari, Allah zai sako muku ruwan sama ya kwalala da yawa har ya isa, har ya cika dam dam. Yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Yanzu ba kuna da ƙarfin jiki ba, to zai ƙara muku ƙarfin imani da ƙarfin dukiya da ƙarfin ilimi da ƙarfin yaƙini in kuna yin istighfari.
Wato istighfari ya ba da fa'ida a cikin Alkur'ani, yana amfani wajen abubuwa fiye da 16. Zai ba da ruwan sama, zai ba da dukiya, zai ba da ‘ya'ya, zai ba da amfanin gona, zai ba da zaman lafiya, zai ba da aminci, ya dai ambata, zai ba da babban rabo, zai ba da soyayyar Allah, duk sun zuwa cikin Alkur'ani. Alkur'ani yana cewa a nan kaji ya ƙirga abubuwa guda biyu, guda uku. Wa nastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis sama alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Bi kenan. Zai sako muku ruwan sama sai ya ishe ku, ya kula da ko ina, kuma zai ƙara muku ƙarfin imani da ƙarfin dukiya da ƙarfin lafiya da ƙarfin yaƙini da ƙarfin ilimi. A wani wuri yana cewa inda muka wuto, yana ce yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Zai jiyar da ku daɗi na rayuwa har zuwa mutuwarku, kuma zai ba ku wata falala. A wani wuri yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara, kamar wannan, wa yubdilukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A wani wuri yana cewa wa ma kana lahu li'azziba wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. A wani wuri na cewa tubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. A wani wuri na cewa inna Allah yuhibbu tawwabina. To waɗannan abubuwa wajen abubuwa guda 16 bayan samun gafara istighfari yake kawo su. An ce wata rana a fadan Sayyidina Hassan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu mutane sun zo da bukatunsu daban-daban. Wannan ya zo ya ce, ya jikan manzon Allah, ina cikin damuwa, wato na yi ta neman aihuwa, na yi ta neman aihuwa, ina da dukiya amma ban samu aihuwa ba. Da Allah ka sama mai abin da zan riƙe Allah ya bani aihuwa. Yace ka je ka istighfari. Wani kuma ya zo ya ce, mu abin da yake damun mu ya ji kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato rashin ruwan sama ya dame mu, fari ya dame mu. Yace ku je ka tara mutane ku yi istighfari. Wani kuma ya ce na yi fatauci, na yi fatauci har na gaji kaina ya koɗe ban samu kuɗi ba, yanzu sai in koma ga Allah a bani wata addu'a da zan riƙe Allah ya bani dukiya. Yace ka je ka yi istighfari. Waɗansu kuma suka ce gonakinmu sun lalace, ko sun ambata masa wani abu ne mai kama da tsutsa ko wani abu ne, ya ce ku je ku istighfari. Waɗansu ko suka ce mu a dam dam muke shan ruwa, dam dam ɗin sun kafe ba ruwa, ka ba mu wani abu wanda za mu roƙi Allah, Allah ya ba mu ruwa, ce ku je ku istighfari. To da suka tashi sai mutane suka tambaye shi, ya ji kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane sun zo da ciwon su daban-daban amma ka ba su magani iri ɗaya. Yace wannan yana cikin Alqur'ani yayi, yana ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara. Masu neman ruwan sama in sun yi istighfari Allah zai ba su ishe su. Wa yumdidukum bi amwalin, masu neman dukiya in sun yi istighfari Allah zai ba su dukiya. Wa banina, masu neman yaya in sun yi istighfari Allah zai ba su yaya da yawa. Wa yaj'al lakum jannatin, masu neman gyaruwan gonakin su in sun yi istighfari gonaki za su gyaru. Wa yaj'al lakum anhara, masu neman korami wato dam dam in sun yi istighfari Allah zai ba su. Wannan kuma abu ne Allah baya warware alkawari. Wato yanzu duniyar da ake ciki tun da ake ba a taɓa samun duniyar da take cike da istighfari irin wannan duniya ta yanzu ba. Domin yanzu nan in mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya ko Kadiriya, abin da za a bashi istighfari zai na adadi. Mu da yan Tijaniya za mu bashi kullum sai ya istighfari 230 a dolensa, lazimi da safe, lazimi da yamma, istighfari 30 cikin wazifa. To kaga in an samu mutum 10 sun shiga ɗariƙa, istighfari ya ƙaru a duniya kenan. Shin ruwan sama in ya sako a gonan mai istighfari zai sauka ko a duniya? A duniya zai sauka, ba gonan mai istighfari ba. Yusitu alaikum bidraran wa yubdilukum bi amwalin, kuma Allah zai zubo muku dukiya mai yawa in kuna yin istighfari. Wa banina, Allah zai zuba muku ƴaƴa da yawa in kuna istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin, zai kawo muku kayan amfanin gona da yawa in kuna istighfari. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ba ku dam dam famfo ruwa ya ishe ku in kuna istighfari. Kuma in mun auna yanzu tun daga samun mulkin kai kawo yanzu, lokacin da aka samu mulkin kai kila ba mu fi Miliyon dukan mu gaba ɗaya Najeriya ba mu wuce miliyon 40 ba wani abu ko 40 da wani abu ba lokacin da muka karɓi mulkin kai. To amma yanzu mun haye miliyon 100, banina sun samu kenan da yawa. Kuma lokacin da aka fara karɓan haraji a Najeriya, in ji Sagawun Vel, na farko fam 7 aka fara tarawa, shine harajin arewa duk gaba ɗaya. To yanzu wa ya san iyakan kuɗin da ake da su a wurin hannun mutanen arewa su kaɗai, balle mutanen Najeriya? Yursilu sama alaikum midrara bi amwalin, dukiya ta samu kenan. Bi amwalin wa banina, ga 'ya'ya sun samu. Wa yaj'al yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, kuma gonaki sun samu, zaka samu mutum ɗaya da gona miloli miloli, kuma ga traktoci suna yi masa aiki, ba sai ya nemi mutane, tun da yake mutane duk sun tafi makarantu, sun tafi soja, sun tafi menene, sun tafi menene, sai aka kawo tractor ta yi mana noma a maimakon waɗanda aka ɗiba. Bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, ga dam dam wanda yake an tsare ruwa ta ko ina, dam yayi yawa a Najeriya, famfo yayi yawa a Najeriya saboda wannan istighfari. Saboda wannan istighfarin da ake yi ne waɗannan abubuwa duk suka samu. Allah baya canja alkawari. Wato saboda istighfari yayi yawa a duniya, shi yasa wannan alheri yayi yawa a duniya. Yumattikum mata'an hasanan ila ajalin musamman, za ku ji daɗin rayuwa tun daga duniya kamun ku mutu. Lokaci ya yanzu in mutane za su yi tafiya sai ce kowa ya shiga ya aje kayansa ya rufe, za mu tafi. Da ba haka ake yi ba, da kowa zai ɗauko kayansa ne ya fito za a tafi. Amma yanzu kowa ya shiga ya aje kayansa ya zauna a rufe za a tafi, ko mota ko jirgin sama. Kana bacci kana tafiya baka sani ba, in ka ji zafi sai ka taɓo wani wuri na wuta sai a kawo maka iska mai sanyi, mata'an hasanan kenan. Ka shiga ɗakin ka zafi ya dame ka, ka rufe ɗakin, ka rufe wundoji, ka kunna wuta cikin ɗakin, wai zafi ya dame ka. In ka kunna wuta sai sanyi ya dame ka, ya condition kenan. Kana cikin ɗaki, in ko a kai talaka ne irin mu, a hadiri zaka tayar cikin ɗakin, wato fanka, a kawo iska, mata'an hasanan kenan. In ka baka son ka sha ruwa mai ɗumi sai a sa a cikin randa, a sa maka ruwan a randa, a kunna wuta, ruwan sai ya yi sanyi, sai ya zama kankara. Wuta fa za a kunna, amma sai ya sanyi ya zama kankara. Duk saboda matikum mata'an hasanan ila ajalin musamman ɗin nan. Kaga mutanen da ba Fulani ba kullu in sun ga dama sai sun sha madara. Mutanen da ba masunta ba kullu in sun ga dama sai sun ci danyen kifi. Mutanen da ba masu sarauta ba kullu sai sun kwana akan gadon katifa. Ina aka san wannan? Akan karon gado ake kwana da, akan karamnu ake kwana da. Istighfari ya yau matikum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli zi fadlin fadla. Rigunan da ake da su yanzu ko a fada ba a samu irin su da. Zannuwan da za a gani yanzu a gindin itace, mata masu sai da itace, da ko a fada ba a samun irin wannan zannuwan, saboda istighfari yawa a duniya. Yumatikum mata'an hasanan ila ajalin musamman. To istighfari saboda haka ne mutanen Amerika da Ingila da ƙawayensu sun san ba za a iya rikita musulunci ba sai an raba musulmi da haƙiƙanin addininsu. Saboda haka suka hayi wahabiya, su kuma suka hayi masu ji musu a raba mutane da istighfari da salatin annabi da la ilaha, don saboda fitinu su ta afkuwa, sharri ya tewa a duniya, a ce dariƙa ba kyau, dariƙan istighfari da salatin annabi da la ilaha ba kyau. Shikenan Amerika bukatan ta biya, leburorinta sun mata aiki, su ne wahabiyawa, su kuma leburorin sun musu aiki, su ne ƴan kowace ƙasa. Saboda haka a riƙe istighfari, a riƙe salatin annabi, a riƙe la ilaha, a gaskata Allah, a ƙaryata kowa, a gaskata Allah, a ƙaryata kowa. In mutum ya ce maka ɗariƙa ba kyau, ka tambaye shi me ɗariƙar. Idan da ya ce akwai istighfari ciki, akwai salatin annabi ciki, akwai la ilaha ciki, to duk wanda ya ce wannan ba su da ke ya zama kafiri a Qur'anance ko a musulunce. To duk wannan sharrin Amerika ne da Ingila da ƙawayensu suka hayi waɗansu Larabawa masu koran annabi daga Makka, su ko suka hayi irin waɗansu mutane. Don Allah don annabi gane sharrin Nasara. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai yursilis sama alaikum midraran. In kun yi istighfari kun tuba wa Allah. Annabi da kansa yana cewa a cikin hadisin Muslim wanda Angarul Muzani ya rawaita, ya ayyuhan nasu istaghfirullah thumma tubu ilai wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku kar ku sake ku yi ta istighfari ku tuba wa Allah, Ni ma da bana zunubi nakan yi istighfari 100, balle mu kenan. Yursilu alaikum midraran wa zidkum quwwatan ila quwwatikum. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da ya baku. Wala tatawallaw mujrimin. Kada ku juya ku ba Allah baya, ku ba hanyar Allah baya, ku koma kuna bautan dodo, ku zama masu laifi.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. To mai karɓa matarsa dariƙa a gaya mata dariƙar Tijjaniya tana alƙawari kenan na yin wannan istighfari da wannan salatin annabi da la ilaha illallah ɗin nan, wazkur isma rabbika bukratan wa asila ɗin nan, dole sai yayi su kullun har mutuwa. Na farko kenan. Nabi ba a hadawa. Ɗariƙun wale dukkan masu kyau ne, Kadiriya tana da kyau, Shazaliya tana da kyau, duk wanda yake ba su da kyau shine ba shi da kyau. Amma ba a haɗa su, ba a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, yadda ba a haɗa kindirmo da miya a kwano ɗaya, ba za a haɗa Tijjaniya da Kadiriya ba. Na uku, ba a ziyaran waje wanda suke cikin Tijjaniya, ma'anan ziyara bara, wanda ya zama ɗan sarki a garin su ba zai ɗauki koko yana yawon gidajen masu kuɗi yana barin abinci ba a wurin su ba. Amma ana girmama su, ana son su dukkan waliyan Allah. Na huɗu, kulawa da sallah. Na biyar, girmama iyaye, da yake tsohuwa ce sai dai ta yi musu addu'a kenan iyayen nata. Da kulawa da lazimi, da kulawa da wazifa, da kulawa da zikirin juma'a. In ta yarda na ba ta riƙe Shehu Tijjani. Bismillah.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. Adawa sai suka amsa wa annabinsu annabi Hudu, suka ce duk wannan maganganu da kake faɗi cewa mu daina bautan dodo, mu bauta wa Allah, idan mun tuba mun yi istighfari zai ba mu ruwa, zai ba mu ƙarfi, kaza kaza, duk ka ce kai annabin Allah ne, ka nuna mana wanda za mu dogara da shi mu yadda kai annabin Allah ne, ba ka mana hujja ba. To wannan irin magana tun da muka taso a cikin wannan sura ake ta faɗinta. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa afaman kana ala bayyinatin min rabbi wa yatlu shahidun min. Annabi Nuhu ya ce in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Shi ko annabi Hudu yanzu sun ce masa ma ji ta na bi bayyana, ba ka mana hujja ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, tunda baka kawo mana wata hujja ba, to mu ba za mu bar bautan dodannin mu ba kawai don magana ka kace mu bar bautan dodo, ba za mu bari ba tunda baka kawo mana wata hujjar da za ta nuna cewa kai annabin Allah ne ba. Amma nanu tariki alihatina an qawlik wa ma nanu laka bimu'minin, mu ba za mu yi imani da kai ba, ba za mu yi da maganar ka ba, mu bar bautan dodannin mu sai dai ka kawo mana hujja.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دوني فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Suka ce mu ma dai muna ganin waɗannan maganganun da kake faɗi, zagin dodanninmu da kake yi ne ma dodannin suka haukata ka kake maganan hauka. Zagin dodannin da kake yi ne da ka rena su kake wulakantar da su, su ne suka shafe ka suka mai da kai mahaukaci kake wannan maganganu na hauka. In naqulu illa atareka ba'du alihatina bisu. Qala sai annabi Hud ce inni ushidu Allah, na shaida wa Allah, washhadu kuma ku shaida, Anni bari'un mimma tushrikuna min duni. A gaya wa dodo, na gaya wa Allah, na gaya muku ba ruwana da dodo, duk abin da ba shi da kyau zan gaya wa dodo, dodo ba komai ba ne, ba ruwana da shi. Na gaya wa Allah, na gaya muku ba ruwana da dodo. Anni bari'un mimma tushrikuna min duni. Abinda kuke bauta na dodannin nan wanda kuke barin Allah ku bauta dodanni, to ba ruwana da shi. Anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunziruni. Kuma ba dodo kadai ba, da ku da dodanni duk ku taru ku ce za ku halaka ni, kuma ban yadda ku saurara ba. Ba wai dodo kaɗai ne zai shafe ne mai da ni mahaukaci ba, ku gayyaci dukkan dodannin da ku duk masu ƙarfin nan ku nemi halaka ni, kuma kar ku saurara, ku gani za ku iya. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Ba za duk gaba ɗaya ku taru a kaina ku nemi halakar da ni, ku gani za ku iya, kar ku saurara mini.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Ni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa wa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Inni ni in ji annabi Hudu yana gaya wa kattin nan Adawa, abin da yasa duk gaba nace muku duk ku taru a kaina da ku da dodanninku duk kar ku saurara, ba abin da ya same ni, ba za ku yi min komai ba, domin ni na riga na dogara da Allah. Rabbi Ubangiji na wa rabbikum Ubangijinku da ku da dodannin naku duk Ubangiji na Allah shine Ubangijinmu gaba ɗaya da ni da ku duk gaba ke ɗaya. Ko ba ni da ku kaɗai da dodanni ba, ma min dabbatin illa wa akhidhun bi nasiyatiha. Kowace dabba ko a sama take ko a ƙasa take ko a ruwa take ko a cikin ko ina take, Allah shi ke riƙe da ita, shi ke sarrafa ta, ba ta iya yin komai sai abin da Allah ya ga dama. Wato nasiya, abin da ake kiransa nasiya, wato mutum ya katuwar toliya a goshinsa, tun an samu toliyan nan an riƙe fa to an gama da shi, sai inda ake so dole sai ya bi. Saboda haka akhizun bi nasiyatiha, Allah shi ke riƙe da kowace makwarkwadan kowace dabba, komi kankantarta komi girmanta, tana hannun Allah sai yadda ya ga dama yake yi da ita. Saboda haka ko kun taru za ku yi wani ba za ku iya ba tunda kuna hannun Allah, ni ko na dogara da Allah da ya aiko ni. Rabbi wa rabbikum ma min dabbatin la wa akhidhun bi nasiyatiha. A can baya an gaya mana dabba komi girmanta komi kankantarta, Allah da ya kawo ta daga babu ya saukar da ita cikin wannan wuri na duniya, shi ne zai ciyar da ita, shi zai ba ta iskan da za ta shaƙa, shi zai ba ta ruwa ta sha, shi ne kuma zai ba ta wurin zama, shi ne zai ba ta abin aure wanda za ta aura, dabbar kowace iri ce, ko a ruwa take ko a tudu ko mutum ne ko menene. To a nan kuwa an daɗa ƙara mana ilimi, wai ba ciyarwan kaɗai ba, duk inda mutum yake, duk inda kowane abu yake ma yana hannun Allah ne, shi yadda Allah ya sarrafar da shi, ba wai ciyarwan kaɗai ba, duk inda kake ma kana hannun Allah ne sai yadda ya da kai. A nan akwai aƙidar Ahlus sunna, akwai aƙidar jabariyawa da ƙadariyawa. To aƙidar Ahlus sunna tana tsakanin jabariyawa da ƙadariyawa. Su jabariyawa sun ce mutum bai da komi sai abin da Allah ya yi da shi, kamar yadda ka san alƙalami bai da iko ya rubutu sai yana hannun mai rubutu, kuma sai abin da mai rubutu yake so ya rubuta haka alƙalamin zai yi, to haka dukkan mutum yake hannun Allah. Saboda haka komi mutum yayi Allah ne yayi. To wannan ba a san Allah ba, ana kiran wannan abun jabariyanci, wato kullum mutum yana cikin tilashin Allah sai yadda Allah ya yi da shi. Su kuma a ƙadariyawa suka ce in mutum ya faɗi haka to ya dangana wa Allah zalunci. Kenan kana so ka gaya mana Allah ya tura mutum ya je ya saɓo, sannan Allah ya sake kama shi ya sa shi a wuta.
Allah ne ya tura shi je ya sabo, Allah ne ya kama shi ce yayi laifi kuma ya sa shi a wuta. Kana so ka dangana wa Allah zalunci kenan. Shi Allah ya riga ya yi ka, ya yi maka ƙarfi, ya yi maka hankali, ya baka dama. In kai mai kyau kai ne kai, ba ruwan Allah. In kai mummuna kai ne kai, ba ruwan Allah. To waɗannan su ba san Allah ba. Wannan sun mai da Allah kawai makerin mota. Makerin mota tun da ya kera mota ya miƙa wa kamfani, har yanzu bai san inda take ba, ko ta faɗi a rami, ko tana gudu, ko tana da rai, ko shi bai sani ba, amma shi ya kera. A Allah ba haka ba ne. Allah tun bai yi komai bai yake tare da komai din, har ya kawo komai din, har ya girmama komai din, har ya kai shi matukarsa, har ya halakar da shi, duk yana tare da shi Allah. Amma abin da ya nuna, ga kyakkyawan abu ya ce ka yi, ga mummunan abu ya ce ka bari. To kyakkyawan da ya ce ka yi nan kai ka yi, in ka kasa ka tuba kamar yadda ya umurce mu yanzu. Ga mummunan abu kada ka yi, in ka kasa ka yi ka tuba. Wannan shine aqida Ahlus sunna. Amma kar ka sake cewa komai daga Allah yake zuwa, komi daga Allah yake zuwa. Amma Allah baya umurni a yi mummuna kuma ya sake kawo mutum da mummunan aiki. A'a, ya ce a yi mai kyau. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Wannan shine matsayin Ahlus sunna a cikin aqidar zuciyarka, ka tabbata ba abin da zai faru sai abin da Allah ya yi. Kuma a zahirin lamarinka kai ƙoƙari ka yi mai kyau, kada ka yi mummuna, balle ka san inda zaka sa shi. Domin in kai mummuna ka dangana wa Allah, to ka yi laifi. Ka yi mai kyau, kada ka yi mummuna. In ka yi mai kyau ka gode wa Allah, Allah ya yi ka, ya yi maka aiki mai kyau, ya dangana maka, ya ce naka ne, zai baka lada, ya saka aljanna faralarsa. In ka yi mummuna ka ce wannan aikin shaidan ne, ba aikin Allah ba ne, shaidan ne, astaghfirullah, astaghfirullah, shaidan ne. Shikenan ka samu tsumman goge bakin mai. Shi shaidan ba ka ce shaidan ne, ba ruwan Allah. Inna la la ya'muru bil fasha, shaidan ne, inna ma ya'murukum bis su'i wal fahsha'i wa an taqulu Allah ma la ta'lamuna. In kai mummunan aiki ka ce shaidan, maza maza ka tuba, kar ka zama bawan shaidan din. Ya bani adama alam ahdikum, alam ahdikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kar ka yadda kuma ka bi shi ka ce duk abin da kai shine yayi, kana dangana masa. A'a, kai ta ƙoƙarin yin mai kyau din, ka nisanci mummuna din. To a nan dai an nuna mana, kamar yadda aka nuna mana, ba mai ciyarwa ba mai shayarwa sai Allah shi kadai. Amma akwai mutanen da suke isar da abun hannun bayin Allah, zama halifofin Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. In ka ciyar da matarka abinci, ko ƴaƴanka, ko bakinka, ko marayunka, kai ka ciyar da su, amma Allah ne ya ciyar da su, amma kai wakilin Allah ne, khalifan Allah, ka ɗauki kayan Allah karɓa bayin Allah, in ji Allah, kuma Allah zai baka lada. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. To nan kuma an nuna mana ai ba ciyarwa kaɗai ba, komi ma, kowace dabba tana hannun Allah sai yadda yi da ita. Ma min dabbatin la wa'atu bi nasiyatiha. Sai kaman ka tambaya ka ce to shi Allah yana yake ne wanda yake riƙe da komai da komai da shi? Inna rabbi ala sirati mustaqim, yana kan babbar hanya. In kai babbar hanya zaka same shi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Inda Allah ke ne bi hanyar annabi zaka same shi. Allah nan da yake riƙe da komi da komi da kowa da kowa, shi yana ina ne? Aka ce inna rabbi ala sirati mustaqim, yana kan babbar hanya. In kai babbar hanya ta annabi Muhammad zaka same shi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. فإن تولوا, idan kuma kuka ki magana ta, kuka ci gaba da bautan dodanni, ba ku bauta Allah na wanda yake riƙe da komai da kowa ba, faqad ablagtukum ma ursiltu ilaykum, ni dai Allah ya sai na isar da aikan da Allah ya aike ni zuwa gare ku, anu ubudullaha, abu anu ubudullaha, ya qaumi ubudullah ma lakum min ilahin ghayruhu. Na faɗa muku abin da Allah ya faɗa muku, bauta Allah shi kadai, ba ku da wani Allah ban da shi, kuma ku tuba masa, ku bauta masa shi kadai, na gaya muku.
Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, idan kun kifa Allah zai halakar da ku ya kawo waɗansu mayinku ya sa a bayanku. Suka ce sun ƙi, suka ce sun ƙi, da suka ce sun ƙi shikenan sai wata rana sun yi shekaru masu yawa kullum suna cewa har yanzu dai shiru ka ce za mu hallaka, har yanzu dai shiru ka ce za mu hallaka. قالوا وجيتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بآية إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله. فأتنا بما إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله أبلغكم ما أرسلت به ولكن أعرفكم قوما تجهلون. Har lokacin da yake cewa mumtiruna bal huwa mastajaltum bih rihum fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinahum kazalika najzi al mujrimin. Shikenan suna cikin wannan hali sai aka yi fari, da aka yi musu fari zafi ya ishe su, rashin ruwa ya ishe su, sai aka ɗauro hadiri, suka ce madalla ga hadiri nan za mu samu ruwa. Annabi Hudu ya ce wannan ba hadirin ruwa ba ne, hadirin abin da kuke neman ya zo ɗin ne ya zo, wallo mastajaltum bi rihun fiya azabun alim, wata iska ce wanda take da wata azaba mai raɗaɗi ita ce ta zo muku. To shi sai aka kawo iskar sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Iska ta zo ta girgizawa, tana jefarwa, tana girgizawa, tudammiru kulla shay'in, komi sai iska ta halakar da shi. Fa asbahu la tara illa masakinahum, duk gabaki da sai suka zama kamar dibinai ne suka faɗi, ga su manya-manya masu tsawo, sai suka ta faɗuwa ko ina gawayen suka gani a ƙasa, ba abin da ya saura sai gidaje kawai, duk sun faɗi a ƙasa sun mutu. Kwana 7 iska tana bugawa, sab'a layalin wa samaniyata ayyamin, wuni 8 dare 7 suka hallaka. A ƙarshen adawa kenan. Ma ursiltu bi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, Allah zai kawo waɗansu mutane bayan ya halakar da ku, wala tadurrunahu shay'an, halakar da ku ba zai cuce shi da komai ba, rashin bauta masa da bautan dodo ba zai cuce shi da komai ba, ba za ku iya cutarsa da komai ba. Wala tadurrunahu shay'a inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Inna rabbi, sani Allah ubangiji na, hafizun mai kiwo ne ala kulli shay'in akan komai.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. Wato su mutane ne waɗanda suke masu girman jiki, masu yawan dukiya. A cikin suratul shu'ara muke ji da aka ce kabat adul mursalin iz qala lakum hudun tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma sa'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basun wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun wa idza batashtum batashtum jabbirin fattaqullaha wa ati'un. Wato mutane ne masu yawan dukiya, su gina manya-manyan gidaje akan manyan tituna, kamar yadda yake faruwa yanzu. Manya-manyan gidaje akan manya-manyan tituna, kuma ga dukiya ga komai. To shikenan sai Allah ya halakar da su da iska, kamar yadda ya zo a cikin alhaqatu, kamar yadda ya zo a cikin suratul qamari. ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. Yayin da umurninmu ya sauka ya zo, shine halakar da kafirai, kamar yadda annabi Hudu ya gaya musu, ya tsoratar da su, ba su tsorata ba. Da halakar ta zo, najjayna Hudan, mun tseratar da annabi Hudu, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, Da shi da wanda suka imani tare da shi, mun tseratar da su tare da rahamar mu. Wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum, mun tseratar da su min azabin ghaliz, daga azaba wadda take mai kauri, azabar iska mai ƙarfi kenan. To wannan da ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, masu karatun fidda ami cikin khasi su ce haza amun urida bihil umum, ko haza amun urida bihil khusus, ko haza khasun urida bihil khusus. Suka da aka ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne, wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata mai yin ta dan wuta ne. To da aka faɗi kullu a nan, sai aka ce to wannan kullun ba sauran waɗansu irin kullu ne, wallahu bi kulli shay'in alim, Allahu khaliqu kulli shay, ba irin sa ba ne. Wannan kullun wato amun ne urida bil khusus, wato ba kowane abu ne aka ce bid'a bata ba. Domin manzo Allah ya ce a wani wuri, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kawo sabuwar hanya mai amfani ta amfani mutane, to za a bashi lada, kuma duk wanda ya koyi da shi, shi ma za a ɗauko ladan wanda ya koyar ɗin a haɗa wa mai koyarwa ɗin. Wanda ya buɗe mummunar hanya wanda can ba santa ba, za a bashi zunubi. Duk wanda ya kwaikwaye shi ya wannan mummunar aiki, za a lafto masa kamashonsa na koyar da wannan sharri. To wannan shi ya nuna cewa ashe kullun nan da aka faɗi ba shamila ba ce. Domin in an ce kowane abin amma nan bidi'a, abin da annabi bai yi ba, abin da sahabbai ba su yi ba, shine bidi'a. Ko abin bai da asali cikin Qur'ani da hadisi, shine ma'anar bidi'a. To misalin sai aka kawo wasu abubuwa guda shida a Qur'ani. Wannan abubuwa guda shida su suke tafiyar da wannan addini da za a shekara 10,000 nan gaba ba yi tashin kiyama ba. To mu musulmi ba za mu bukaci wani abu daga waje da musulunci ba, komai muna da shi a Qur'ani. Shin wannan abu sabo da ya zo a cikin abubuwa guda uku wanda annabi ya zo domin su, da abubuwa guda uku wanda annabi ya zo don ya hana su, a cikin wanne suke su? Wannan abun da ya zo sabo a cikin wanne yake? Domin allazina yattabi'una rasulan nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban inda fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Annabi ya zo ne don a yi waɗannan, don kuma a haɗa waɗannan guda uku. Misali yanzu annabi bai hau jirgin sama ba, sai a kawo jirgin sama, sai aka ce ga jirgin sama nasara ya kera ya kawo a hau. Ta ya annabi bai hau jirgin sama ba, sahabbai ba su hau jirgin sama, ai hau jirgin sama ya zo bid'a. Sai a tambaya, shin hawan jirgin sama alheri ne ko sharri ne? Zai hutar da kai ɗaukan kaya, zai hutar da kai tafiya da kafa. Kuma Allah ya ce mana wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na halitta muku dawaki da jakuna da alfadarai da raƙuma don ku hau, ku lafta kayanku, ku je gari a huce, da sannu ma zai halicci wani abin da ba ku san shi ba. Kuka sani ko wannan abin ne ya zo? Shin tukun alheri ne ko sharri ne hawan jirgin sama ya hutar da kai? Ta annabi baya hana alheri, domin dama an aiko shi don alheri ne. Allazina yattabi'una ar-rasul nabiyya al-ummi alladhi maktuban fi ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'isa. To in alheri ne, musulunci baya hana alheri, sai dai alherin da zai cutar da wani. Misali kawai mutum shi a ganin sa in sha giya zai ji daɗi, alheri ne, amma wannan alheri zai cutar da wani, don hankalinsa ya ɓace, zai zagi mutane, zai daki mutane, zai ɓata dukiyar mutane. Ko kuma mutumin da yake neman mata, shi a wurinsa in ya samu matan nan alheri na wurinsa, to a wannan alherin zai jawo sharri, domin zai ɓata sunan wata mace da danginta, zai ɓata danginsa shi ma, in an haifi wani ɗa zai rasa uba, an ɓata dangi.
To wannan sharri ne, wannan alherin ya zama sharri. Amma duk alherin da ba zai jawo sharri ba, to annabi baya hana shi. To shikenan sai aka ce to ga lantarki ya zo, annabi zamanin sa ba lantarki, ya za a yi? In an yi amfani da lantarki an yi bidi'a, annabi bai yi ba, sahabbai ba su bace. To shin kam lantarki alheri ne ko sharri ne? To annabi baya hana alheri. Ga rekoda, ga rediyo, annabi bai yi su ba, sai ce sai annabi ya ce ballighu anni, ku isar min da aikana, ku isar min da aikana. Yanzu isar da aika na baki ai na lasfika yafi, na lasfika ko ai na rediyo yafi, na rediyo ko ai na talabijin yafi, don kana ganin mutumin kana jinsa. Wani a isar da aikan manzon Allah ne, ko da annabi bai yi ba, to in ya gani ba zai hana ba tunda alheri ne. To akwai waɗannan ma'aunai haka za a dinga tafiya da su, su fanka ne, su ruwan firij ne, su telefon ne, duk waɗannan a ciki zaka sa. Shin alheri ne ko sharri ne? In alheri ne annabi ba zai hana ba, don dama an aiko shi don alheri, kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To saboda haka misali mutane su je su tadda waɗansu mutane cikin masallaci sun yi sallah, sai suka taru suka yi ƙawanya, sai suka wata shimfiɗa tsakanin su, sai suka karanta a'udhu billahi minash shaitani da Fatiha da istighfari. Da suka karanta Fatiha sai suka kama wani karatu na istighfari suka yi da yawa, sannan suka yi salatin annabi suka yi da yawa, suka yi la ilaha da yawa. Sai mutane suna kallo, sai suka gudu suka tafi wajen malamai. An riga wata wani yau mun ga waɗansu mutane sun taru a masallaci, ba roƙon ruwa suke yi ba, ba wani fida'u suke yi ba, ba wata takara suke yi ba, suna yin wani abu mu san shi ba. Za mu kore su ko ya za mu yi? Malam ce dakata, ba zan yi hukunci ba sai na ga abin. Sai a zo da malam shi ma ya ga sun yi alwala kamar jiya, sun yi sallah irin ta kowane musulmi, sai suka yi da'ira kamar da. Suka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim gaba ɗaya, bismillahir rahmanir rahim gaba ɗaya, suka karanta Fatiha gaba ɗaya, suka istighfari da yawa, suka yi salatin annabi da yawa, suka yi la ilaha da yawa. Ce malam kaga abin da muke gaya maka kenan wannan. Eh to wannan abu lalle ba munkarun ba ne, ma'rufun ne. Annabi baya hana istighfari, baya hana salatinsa, baya hana la ilaha illallah sa. Kuma zikiri ne a masallaci, an gina masallaci kuma don ayi zikiri ne. Fi buyutin ajalla an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu fiha bil ghudwi wal asari rijal la tulim tijaratun wala ba an zikrillahi. Dama an gina masallaci don zikirin Allah, don sallah ne. Ko da ke wannan irin tsari ni ban san shi ba, in ji malam. To tunda baka san shi ba, za mu kore su. Ah, ku kore su. Allah ya ce babu azzalimin da wanda ya kori mutane suna zikirin Allah a masallacin Allah. Wa man azlamu mimman mana'a masajid la an yuzkara fiha ismuhu. To shikenan malam, shikenan. Kaga wannan an tabbatar da shi zikiri dai ma'rufu ne ba munkarun ba ne, kuma khairun ne ba sharrun ba ne. To sai washe gari ko sai aka da wasu ma sun yi sallah. Daga suka yi sallah suka ɗauki lasika, su zagi wannan bawan Allah, su zagi wancan bawan Allah, su zagi wancan bawan Allah, wancan mushriki, wancan kafiri. Har ga ta zo mu je kaga waɗansu kuma. Sai aka je, sai malam ya ga sun yi sallah irin na waɗancan jiya. Da suka gama sai uf, wane kafiri, wane kafiri, wane mushriki, wane mushriki. Sai malam ya a'udhu billahi, ai raɗan mutum ko ba a masallaci ba ai haramun ne, ko a bayan gida. Raɗa ai haramun ne ko ba waliyi ba, ko mutum ordinary kai raɗansa ai haramun ne, kuma ba a masallaci ko a bayan gida. Wannan haramun ne, wannan munkarun ne, ba maruhun ba ne, wannan munkarun ne. Zagin musulmi, sibabul muslim fusuqun wa qitalu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne. Mara cewa wannan kan munkarun ne, munkarun ne, zagin musulmi munkarun ne. To kaga daga da waɗannan ake auna ma'ruf, munkar, khairun, sharrun, tayyibun, khabisun. Gaban ko? Ne ai?
Akwai mai karɓar wazifa.
To yazo wani karɓa.
Amina masu sarkin kudu Nufawa ta aiko a karɓar.
To mai karɓawa mata mace wazifa a gaya mata ɗariƙar Tijaniya sharaɗinta in mutum ya karɓa ba zai bari ba, wa hu bi adilla za a hattu, kuma mutum zai dinga yi safe da yamma, wasu kulima rabbika bukuratan wasila. Ko mutum ba zai haɗa ta da wata ɗariƙa ba, ba a haɗa Tijaniya da wata ɗariƙa. Ko mutum ba zai ziyarci wasu waliya ba sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijaniya, kuma za a kula da sallah, za a kula da haƙƙin miji, za a yi lazumi da wazifa da zikirin juma'a. In ta karɓa na ba ta ɗariƙar Shehu Tijani radiyallahu anhu. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu.
Da malamu malamu Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana dukkan sharrori, dukkan alheri Allah ya kawo mana, dukkan sharri Allah ya kore mana. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun wanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.